أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Muna cikin fa'ida ta huɗu har yanzu daga fa'idoji da muke tsinkaya ko hasashe albarkacin wa'annan darussa da muke so mu fara na milloli da aƙidu, hadde aƙidun Shi'a. Fa'ida ta huɗu muka ce ita ce tana iya yiwa albarkacin su wa'annan darussa ɗin kila mutum ya iya fahimta cewa ashe su 'yan Shi'a musulmi ne, kuma kila yana iya wuce nan ma ya fahimta cewa ashe su 'yan Shi'a su ne suka kiyaye wannan saƙo ɗin na ƙarshe wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon shi Muhammad alaihi afdalu salawatul musallin da shi. A wannan jalasa ɗin ta 11 ina so ya zama buɗan girbi wasu abubuwa kaɗan daga jalasosin da suka gabata, musamman jalasa huɗu ko abin da ya kama da haka zuwa yanzu da suka gabata. Kun tuna mun ce wasu malamai kamar Shakul Islam Ibn Taimiyya sun tafiya zuwa ga cewa saba ma sunna shine sunna. Idan aka ga 'yan Shi'a sun riƙe ita wannan sunna ɗin ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ƙarfi, kamar yadda Allah ta'ala ke ta khudha bi quwwatin, in sai ga an riƙe 'yan Shi'a sun riƙe sunna da ƙarfi sai su batta, ko kuma a haddin ta'birin Shakul Islam Ibn Taymiyyah, maslaha ɗin barin mustahab, maslaha ɗin bambanta da 'yan Shi'a da kuma saba masu ta fi girma daga maslaha ɗin aikata mustahab. Za muna so mu ɗauki misalin la'ana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ma wasu mutane domin kila mu ƙara bunƙasa bayanin wannan ra'ayi nasu. Ta tabbata ya zuwa ga yanzu akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya la'ani wasu, haka ne, ya la'ani wasu mutane. Kuma la'ana ba bid'a ba ne a al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba faro ba ne, ba shi ya fara la'ana ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Suratul Ma'ida. Allah an yi waɗanda suka kafirce daga bani Isra'il a harshen Dawud da Isa ɗan Maryam. Ba gani ba? Dawud da Isa ɗan Maryam sun la'anci wasu da suka kafirce daga bani Isra'il. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yana yin la'ana kafin mutane. Allah ta'ala a Nisa misali yana cewa in yad'una min dunihi la inathan wa in yad'una min dunihi illa shaytanan la'anahu Allah. Shaytanan maridan la'anahu Allah. Ba gani ba? Allah ya tsine mashi, ya tsine mawa shaytan. Wani wuri yana cewa innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Ahzab ko wa'ina wanda suke cutar da wa'inda suke cutar da Allah da manzan shi, Allah ya tsine musu a duniya da lahira.
Sannan na cewa waɗancan sakamakon ku a sakamakon su Ali Imran shine mai anna alaihim la'natallah wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Yana cewa yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Kenan la'ana a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba farau bacci ba kuma bakon abu ba ne ko? Saboda ka tabbata akan manzon Allah ya tsine ma wasu. A nan wurin ne wasu tabaka, wata tabaka ta musulmi a ire-iren wayannan wuraren ne za ka samu wata tabaka daga cikin tabakan musulmi. Taba'an ba su ba ne ainihin Ahlus sunna wal jama'a. Wannan za mu tantance shi sosai insha Allah a jalasosin gaba. Ba su ba ne ainihin Ahlus sunna wal jama'a, su ne wanda suke so su ƙwace siffar Ahlus sunna wal jama'a, kamar Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah da wayanda suke a matafiyar shi kafin shi da kuma lokacin shi da bayan shi. Sukan yi ƙoƙarin raddin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma sallatar da ita, ko yi mata kwaskwarima, ko nuna cewa ba la'ana ba ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi, canza sunna ba lura ba a sunnal qawliya ko fi'liya ko takririya ko alfi'liya ko at-takririya. Ana muna magana akan as-sunna al-qawliya, ba lura ba, sunna manzon Allah ta magana, ba muna nufin hadith ba fa, ba ma nufin hadith, muna nufin ainihin sunna, ba muna nufin hikayar magana annabi, muna nufin me? Ainihin magana annabi. Dan babu ta fanni kila sun sabon da muke faɗi raddin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da nuna cewa ba abin da ya ce ba haka ne ba, ko kuma bai ma ce ba. Sannan kuma da cunkusa akasin wannan magana ɗin a harshen shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ƙarfi da yaji, da kuma sanya wannan a cikin littafan hadisi, kila mafi ingancin littafan hadisi, da kuma wajabta ma mutane cewa su ajiye manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su girmama abin da yake cikin littafan, su girmama wallafan littafan. Nan ne hadarin yake, ba a lura ba, a nan hadarin yake. In ka zo kana so ka faɗi ainihin matsayin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ita ce matsayin Allah, sai ya zama yanzu kai kayi sabo, kayi laifi, ko ba lura ba, sai ya zama kayi laifi. Duk yadda kai ƙoƙarin ka kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai da kima a wuraren waɗannan mutanen. Sun fi son ka kare mutuncin waɗanda shi annabi ya la'ana dan a misalin misali yanzu. Wannan kuma ita ce matsalar dan shi'a, ko ba lura ba, shi na so ne dole ya tsaya ina inda abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsaya, ko da wa ya tozarta. Su kuma suke so dole su tsaya a inda suka tsaya ko da annabi ya tozarta. Wannan muna da'awa ne, amma za mu kafa dalili akan da'awar mu. Kuma lokaci ma babu wannan, shi wannan gabaki ɗayan shi mawdu'i ne, ijtihadi a muqabil din nassin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya ce, wani kuma ya ce, ya raddin kaulin annabi. Wannan yana da hadarin su gasken gaske. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma yantiqu anil hawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, suratul Najm. Shi kuma baya nutuqi daga mabubbuga rai, anil hawa, wato masdar din manzo Allah yana magana, mabubbugar shi, tushen maganar shi ba san rai ba ce, baya yin magana daga tushen san rai. Ku riƙe wannan ayan sosai, za mu zo mu faɗi abin da ya rusa ayar, ko yake so ya rusa aya din. Baya nutuki daga san rai, shi ba wani abu ba ne. Wane ne wannan shi din? Yace in huwa. Wane ne huwa din? Abadan. In huwa, shi ba komi ba ne. Shi wa nutukin manzan Allah, nutukin manzan Allah sallallahu alaihi, maganan manzan Allah alaihi afdalu salawatil musallin ba komi bace Illa wahyun, face wahayi, yuha, wanda ake yin wahayin shi. Akwai abin da ake ce ma hasr da kasr a cikin ayar, takaitawa da limitation, wato maganar manzon Allah wahayi ce kawai, ba wani abin wahayi ba. An lura? Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha sami'un alim. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawl kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ya ku inda suka imani, kada ku shiga gaban Allah da manzan shi, kuma ku ji tsoron Allah. Ba ma san, ba muna nufin tafsirin ayoyin ba ne dan ba majal din tafsir. Kada ku shiga gaban Allah da manzan shi, kada ku ɗauki mataki kafin Allah da manzo su ɗauki mataki. Kada ku ɗaukaka maganar ku a birbishin maganar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kada ku dinga bayyana maganar ku, sauti da magana. Kada ku dinga bayyana maganar ku kamar yadda kuke bayyana ma junanku. Shi daban ne, ku ladabi inda shi, ku saurare shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul fa in tawallaw, suratul Nur, fa inna ma alayhi ma hummil wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin. Hayoyi masu hadarin gasken gaske. Kuma ka ce ku yi ta'a ga Allah, ku yi ta'a ga manzan, amma an kuka juya baya ko in suka juya baya, to shi abin da yake a kan shi shine abin da aka dora mashi, wato shi annabi, ko kuma abin da yake a kan ku shine abin da aka dora maku, ba abin da ya shafe shi da ku. Amma an kuka bi shi za ku shirya. Kuma ba wani abin da yake akan manzan sai isarwa mabayyaniya. Yana cewa inna ma kana qawlal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Dan ma akwai hasr kamar da muka magana akai da su, akwai takaitawa nan. Fadin mumine kawai, wato babu wani abun banda wannan. Aka kira su zuwa ga Allah da manzon shi domin su yi hukunci masu tsakaninsu, shine su ce me? Mun ji, mun yi ta'a, mun miƙa wuya. Fala wa rabbika la yu'minun, nisa, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. To ba haka ba, ina rantsuwa da Ubangijinka ba za su yi imani ba, ba za su yi imani ba har sai sun hukunta ka akan abin da ya gudana tsakankaninsu na saɓani, kai ne alƙalinsu a saɓani. Sannan ya zama ba su ji komi ba a cikin kirazansu, a cikin zukatansu dangane da abin da ka hukunta, sannan su miƙa wuya miƙawa a lokacin da za su yi imani. Ba a lura ba? Allah yana cewa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wannan tafi yalwa a da'ira daga wa ma yantiqu anil hawa, saboda wa ma yantiqu anil hawa inda Allah ta'ala ya ce in huwa, muka ce huwa din na nufin nutu. Wannan tana magana ne kawai kila alqadarul mutayaqqan akan as-sunnal qawliyya, kila ba ta magana akan as-sunnal fi'liyya da as-sunnal taqririyya, ko da yake taqrir shine tana magana akan su din su ma. Amma ko da ka shakka a can, a nan wurin a Hashir me Allah ta'ala yake cewa? Cewa yake yi wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, abin da manzon ya zo muku da shi ku karɓa, abin ba a ayyana shi ba ko menene. Malin ismul mawsul ce da ma'ana allazi, abin da manzon ya zo muku da shi ku karɓe shi. Khuduhu umarni ne, sannan abin da ya hane ku hannu shi kuma hani ne wanda yake haramtawa. Ba lura ba? A huɗu ba ta 108 a cikin Nahjul Balagha daga Imam Ali alaihi salam, shi ban da lokacin bayaninta, yana cewa taridu ala ahadihim alqadiyya fi hukm min al-ahkam fayahkumu fiha bi ra'yihi ثم ترد تلك القضية بعينها على غيره فيحكم فيها بخلافه. Banda lokacin bayanin waɗannan abubuwan, tana huduban tana magana ne, tana zargi ne, tana zargin yin amfani da jahilci, yin hukunci da jahilci da kiyasi da ra'ayi. Zan zo inda nake so din shi sai in faɗi da Hausa. Ba lura ba? Yana cewa taridu ala ahadihim alqadiyatu fi hukm min al-ahkam fayahkumu fiha bi ra'yihi, ثم ترد تلك القضية بعينها على غيره فيحكم فيها بخلافه، ثم يجتمع القضاة بذلك عند الإمام الذي استقضاهم فيصوب آراءهم جميعا، وإلههم واحد وإلههم واحد ونبيهم واحد وكتابهم واحد. To daga nan ne nake so, afa amarahumullahu ta'ala bil ikhtilafi fa ata'uhu am nahahum anhu fa asawhu. To shin Allah subhanahu wa ta'ala umurta su yayi da su yi saɓani tsakankanin su? Ya ce ne a dinga sassabani akan fahimta, sai suka yi mashi ta'a akan haka? Ko Allah hana su yi daga barin sabanin sai suka saba mashi? Am anzalallahu dinan naqisan fasta'ana bihim ala itmamihi. Ko Allah subhanahu wata'ala ya sauka musu da addini tawayayye ne sai ya nemi taimakonsa akan su cika mashi shi? Kuna ji sosai kuwa? Ko Allah subhanahu wata'ala wato yana neman taimakon su su kammala mashi addinin shi? Wace me sai suke mashi katsalandan, suke mashi karambani, suna sa mashi baki a cikin addinin shi? Ko Allah subhanahu wata'ala ya sauka masu da addini ne tawayayye sai yake neman su su cika mashi shi? Am kanu shuraka alahu, ko su abokan tarayyan Allah ne tare suka asasa addinin dama da Allah? Falahum an yaqulu alaihi an yarda, saboda haka sun samu su faɗi magana ya waje ba akan Allah kuma ya yarda da abin da suka bari. Ko kuma duk ba haka ba ne? Am anzalallahu subhanahu dinan tamman fa qassara ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi an tablighihi wa ada'ihi. Ko a'a, Allah subhanahu wataala ya aiko musu da addinin cikakke ne, amma shi manzan ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya takaita, bai iya bayani ba, ya takaita a wurin isar da saƙon da biƙa shi da bayanin shi. Saboda haka sai ya zama yanzu dole su kammala ma shi annabin. Ko dai Allah suke kammala ma addinin, ko annabin shi ne suke kammala ma addinin? Ko ba lura ba? Wannan yana da muhimmancin gasken gaske. An lura akan cewa idan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi magana, kamar yadda mu muka ɗauke shi, mu ƴan Shi'a mun ɗauke shi dama a ma'sum, karare daga kuskure, daga ishtibahi, daga sabo, daga mantuwa bai. Sannan kuma muna da masaniya gwargwado dangane da matsayin shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Tun daga sunayen shi da Allah ya bashi muna iya gane matsayin shi. Ba lura ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine al-abdul mutlaq, kamar yadda muka sani, bawa sakakke, sakakken bawa da ba nan cewa in Allah ya ce mashi, in Allah ya ce al-abdu ko abdun ko abduna ko abdihi, subhanallazi asra bi abdihi, yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ubudiyya ya kai dukkan matsayin da ya kai a wurin Allah azza wa jal. Saboda haka shine al-abdu, zan yi sauri, shine al-abdu, bawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah yana cewa dangane da shi, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Kowanne yana da ma'anar shi daga cikin wayannan sunayen. Manzon Allah shine mai, shine al-munzir. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine al-mudhakkir, ba lura ba, shine mudhakkir, shine Taha, shine Yasin, shine al-muzammil, shine al-muddathir, shine al-fatih, shine al-khatim, shine sahibul wasila, sahibu shafa'atul kubra, sahibu shafa'atul kubra, shine wanda Allah ta'ala yake ce mishi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Da sannu ubangijinka zai dinga baka sai ka yadda, ba wai sai Allah ya yadda ba fa.
Allah zai ta ba annabin shi, sai annabi in ya ce na yadda ya wadatu na yanzu ya isa. Ba a lura ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine wannan wanda aka aike shi ya zuwa ga annabawa a duniyan arwah tun kafin a zo wannan duniyan. A ayan Alkur'ani Allah ya ɗauki misaki alƙawarin annabawa a gaban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a duniyan arwah kafin a zo wannan duniya din. Shine wanda annabawa suka bishara da zuwan shi, littafai na annabawa ga baki ɗaya suka bishara da zuwan shi, littafin shi kuma ya zama muhaimin mai sayan fara akan sauran littafai ga baki ɗaya. Shari'a shi ta zama shari'a cikamakin shari'u ga baki ɗaya. Ko ba a gani ba, manzo Allah shine wannan, shi da kuma abin da ya fi haka a wurinmu. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai nutuki daga wargi, daga san rai, daga san rai. Shi ba wani abu ba ne nutukin shi sai wahayi wanda ake mashi wahayi. Bari mu ga yadda malaman Ahlus sunna wal jama'a suka fahimci wannan, suka fahimci matsayin sunna a nizami na ma'ana ilmin muka na addinin musulunci. Kafin mu zo mu fara magana akan su mahangar Shekul Islam Ibn Taymiyyah wanda suke ganin za a iya raddin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ba lura ba, ya zo daga malaman sunna wal jama'a. Misali Hassan ibn Atiyya yana cewa kana Jibril alaihi salam yanzilu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bis sunnati kama yanzilu alaihi bil Qur'an wa yu'allimuhu kama yu'allimuhu al Qur'an. A cikin Almarasil na Abu Dawud as-Sijistani, ɗaya daga cikin sunan, cewa Jibril alaihi salam ya kasance yana sauko da sunna akan annabi kamar yadda yake sauko da Alkur'ani akan annabi, wato wahayi ce, kuma yana koya mashi sunna kamar me? Kamar yadda yake koya mashi Alkur'ani. Allah sa ana ji. Wato sunna saukakka ce ita ba, wahayi ce daga Allah azza wa jal. In annabi ya tsine ma wani, waye tsine mashi? Allah azza wa jalla ne ya tsine mashi. Dukkan abin da annabi yayi, yayi ne daga me? Daga wahayi. Gobe in kaji wani yana ce maka annabi ya ce ku kuka fi ni sanin al'amuran duniyan ku, za ka gaskata ko ba za ka gaskata ba? Ya ce antum a'lamu bi umuri dunyakum, za ka yadda? Musamman idan annabi yana magana ne akan shukar dabino, dan dabino ya ce bai suka ce bai san dabino ba. Ba lura ba? Jibril alaihi salam ya kasance yana sauka da sunna akan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar yadda yake saukar da ne alqur'ani akan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan yana karantar da shi sunna, ba hadis ba fa. Hadisi shine ke kayan sunna, yana iya zama daidai, yana iya zama ba daidai ba. Muna magana akan ainihin sunna. Sunna ita ce nafsu fi'lin nabi wa qawlihi wa taqririhi. Amma hadis ba ma usnida ila nabi, abin da aka jingina ya zuwa ga duk abin da aka jingina ya zuwa ga annabi sunan shi wa hadis. Amma sunna ita ce me? Bayan tantancewa da tabbatarwa ainihin aikin annabi din da maganar shi da tabbatarwar shi, wannan shi muke magana a kai a nan wurin. Kada mutum ya kawo mana iskal a gaba ya ce ai bai inganta. Wane ne bai inganta? Hadith. Amma sunna kullun kashi ɗaya ce, ita ce mai ingantata. Sunna ba ta kasuwa. Abin da yake kasuwa shine me? Shine hadith. Ban san ko an lura ba cewa Jibril na sauka da sunna akan annabi kamar yadda ke sauka da Alkur'ani. Sannan wa nukila an Ahmad ibn Hanbal, an nakalto daga Imam al-Hanabila Ahmad ibn Hanbal ash-Shaybani, ba lura ba, qala yake cewa as-sunnatu tufassiru al-kitaba wa tubayyinuhu, was-sunnatu indana atharu rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, was-sunnatu tafsiru al-Qur'an wa hiya dalail al-Qur'an.
Al-Imam Ahmad yake cewa sunna ita ce tafsirin littafi da kuma ita ce take fassara littafi, take kuma bayanin shi. Wani littafi? Alkur'ani, alkitab. Sunna ita take fassara littafi, ita ce kuma take bayyana littafi. Kuma sunna inda mu a wurin Ahmad ibn Hanbal, sunna inda mu ita ce guraban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma sunna tafsirin alkur'ani ce, kuma ita ce dala'il na alkur'ani, dalilan alkur'ani. A littafin shi Hujjatu Sunna, littafin da ake ce mashi Hujjatu Sunna, wato hujjar sunna. Sannan daga Abdurrahman ibn Mahdi yana cewa ar-rajulu ila al-hadithi ahwaju minhu ila al-akli wa shurbi. Mutum ya fi buƙatuwar sunna akan buƙatuwar shiga abinci da abin sha. Kun ji ni sosai? Me yake cewa? Mutum ya fi buƙatar sunna akan me? Abinci da me? Da abin sha, da abin sha. Li'anna al-haditha, me yasa na ce haka in ji shi? Domin hadisi yufassiru al-Qur'an, shi yake fassara al-Qur'ani. Malaman suna ne wa'annan fa. Ana jin mu sosai kafin mu zo mu kai ga inda wannan shimfiɗa muke yi ga abin da muke so mu kai zuwa gare shi na wannan da'awar da muka yi da kuma misalan da muke so mu buga haka haka. Allah sa ana bin mu. Sannan Ibn Hazm al-Zahiri yana cewa lamma bayyana anna al-Qur'ana huwa al-aslu al-marju'u ilayhi fi ash-shara'i. Tunda mun yi bayanin cewa Ibn Hazm a lokacin da muka yi bayanin cewa Alkur'ani shine asali abin komawa ya zuwa gare shi a cikin shari'o'i. Waye asali? Alkur'ani. Da muka yi bayanin cewa Alkur'ani shi da asali, nazarna fihi, sai muka bincika a cikin shi Alkur'ani. Kuma sosai ba gani daga ina ya samu hujja don sa daga Alkur'ani. Tun da mun ce Alkur'ani shine asalin da ake koma zuwa gare shi, tun da haka ne to sai muka bincika Alkur'anin muka ce ya mana bayani. Nazarna fihi, sai muka yi nazari a cikin shi Alkur'ani din, fa wajadna fihi, sai muka samu a cikin shi Alkur'ani din ijaba ta'ati ma amarna bihi Rasulullah. Sai muka gani a cikin Alkur'anin an wajabtar da yin ta'a ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarni da shi. Kuna jin mu billahi alaikum? Kuna jin Ibn Hazm? Wa wajadnahu azza wa jalla yaqulu fihi, kuma sai muka samu Allah subhanahu wataala yana cewa a cikin shi wasifan li rasulihi, yana siffata manzon shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma yantiqu anil hawa. Ajib. Kuma shi baya nutuki daga san rai, in huwa illa wahyun yuha. Walil hadithi tatimma. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد.